'Yan uwa masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan lokaci, a kullum bismihi wa laqabihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda sanarwa ta fita kuma wato raddi ne nake so na wajahar da shi kai tsaye zuwa ga wani yaro ɗaya daga cikin yara na Dr. Jaki wanda ya ƙinƙishe ya koya musu rashin mutunci da rashin albarka da rashin ganin girman na gaba da rashin ladabta, wato da rashin ladabi ga shugabanni da malamai, wanda alhamdulillah matsalar network, na ga network yana ɗan bani problem, na ga network yana ɗan bani problem, na ga network yana ɗan bani problem. ‘Yan uwa, in ana ji na, saboda na ga kamar network yana ɗan bani damuwa sosai. So alhamdulillah, shi wannan yaro Allah ya sani ni ba sa magana na ba ne, wallahi ba sa magana na ba ne. So amma yana da kyau, sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana hadisi cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wani munkarin abu wanda ba shi da kyau a cikin ku, manzo Allah ya ce ya ƙoƙari ya, idan ba zai iya kawarwa da hannunsa ba, to fa illan yastati fa bilisanihi, ya kawar da harcensa. Idan ba zai iya da harcensa ba, to manzo Allah ya ce fa illan yastati fi iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi raunin imani. So ba yadda za a yi mu ga irin waɗannan jahilan yara waɗanda ba su san komai ba, ba ilimi suke da shi na addini ba, ba ilimi suke da shi na zamani ba, amma su fito kan mimbari, su ne za a ɗauki mimbari a ba su domin su ci mutuncin waɗanda suke da mutunci. Ya fara da zagin wato ainihin wato zagin Saidi Naziru ɗan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, yana kiransa kafiri mushriki. Saboda me? Saboda ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mana. Wanda za mu zo mu karanta, amma zan so in fara danna muku shi maganar Saidi Nazir ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi tukunna ku fara ji kafin insha Allah tabaraka ta'ala. Zan so ku fara jin shi maganar Saidi Naziru insha Allah.
Assalamu alaikum. Ina da kira tsayawa na
Sallallahu alaihi wasallam. Network yana bani problem yau. Amma bari shi in sa muku shi bidiyon yaron da yayi rashin kunyan da yayi tukunna ku ji insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai in na'am.
Ne daga cikin ƴaƴan manya-manyan shehunan ɗariƙa ya je Madina yawon banza. A koyaushe za ku ji malamai suna matsawa, suna kausasawa akan abin da ya shafi shirka da kafirci. Wannan kuɗi ne daga cikin ƴaƴan manya-manyan shehunan ɗariƙa ya je Madina yawon banza.
Inna lillahi.
Jama'a, duk wanda ya je Madina ya roƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi billahi tallahi, wanda tun da ya zo duniya har ya koma ga Allah ba zai taka ƙasar garin Madina ba. Domin zuwa da roƙon Annabi shirka da kafirci ne wacce take ita ce zalunci mafi girma. Allah ta'ala yana yafe dukkanin zunubai, duk laifi, duk sabo, duk barna, duk wani kaba'ir. Wallahi Allah na iya yafe wa bawa, amma Allah ba zai Allah ya yan wanda.
Wato ‘yan uwa, wannan abin da ya faɗa abu ne wanda yake da hatsarin gaske. Ka je ka ɗauko abu da molanka, an zo an ɗura muku ƙiyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ƙiyayyar bayin Allah. An ɗora muku ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙin bayin Allah. Tabbas mun sani hakikatan Allah ne ya faɗa, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafe wa wanda yake ya mutu yana shirka, shirka wa Allah. Menene shirka wa Allah? Haɗa Allah da wani a cikin bauta. Wannan shine shirka wa Allah. So da Allah bari in sake maimaitawa ku ji abin da ya faɗa. Bari in sake maimaita abin da ya faɗa tukunna kafin in zo in bi gadon bayansa da hujjoji na Ƙur'ani da hadisi.
Ne daga cikin ƴaƴan manya-manyan shehunan ɗariƙa ya je Madina yawon banza. A koyaushe za ku ji malamai suna matsawa, suna kausasawa akan abin da ya shafi shirka da kafirci.
Inna lillahi.
Wannan ɗaya ne daga cikin ƴaƴan manya-manyan shehunan ɗariƙa.
Daƙiƙi, domin na san, na fahimci kai daƙiƙi ne baka san komai ba. Na fahimci daƙiƙi ne kai, wawa ne baka san komai ba. Biyo ni ka sha karatu. Allah yana faɗa mana a cikin suratul Tauba aya ta 64. Allah yana faɗa, Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah yana cewa wallahu, kun ga Allah, wa rasuluhu da annabinsa, a haƙƙu su suka fi cancanta an yurduhu a gamsar da shi, ba a gamsar da su ba. A riƙe min wannan, ba ma ita nake so na kawo ba. Allah yana faɗa mana cikin suratul Anfal aya ta 17. Allah yana faɗa mana cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wa ma yawa insha Allah ya dawo. A dan haka abin da ake so ku fahimta, jahilai, wawaye, balidai, abin da ake so ku fahimta ba wai cewa in ka je ka tsuna ka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai kana nufin a'a manzon Allah shi ne zai yi maka kaza ka shi zai, Allah ne zai yi maka, amma dole akwai wasiɗa, dole ka sani akwai wasiɗa. Sannan tambayan da muke yi muku, shin salafawa wahabiya, kai jakin yaro da kake wannan maganan taka cewa ya je ya nemo izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shirka ya zama mushriki. Allah ya faɗa mana walau annahu izzalamu anfusahum, da a ce mutane, ku ji wannan ayar da kyau, walau annahu, da a ce mutane, izzalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, sun zo wajenka, wa kenan? Sallallahu alaihi wasallam, sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahum rasul, suka nemi annabi ya nema musu gafara a wajen Allah. Allah ya ce lawajadullah tawwabar rahima, za ku same ni tawwaban. Yaro da ka fito kake wannan maganganu, ka sani wallahi tallahi mun fito muna magana akan ka ne ba wai dan ka isa ne magana akan ka ba, ba wai dan ka isa ne magana akan ka ba, sai dan wasu dalilai. Ba wai dan ka isa wai mu fito a yi magana akan ka ba, kai waye kai? Kuma an sani shi wannan yaro ya saba da zagi da kafir duk wanda yake baya tare da shi, kamar yadda malamin sa yake Dr. Jaki. Duk wanda ya saba da shi a tafiya kawai shi kenan sunansa mushriki, sunansa kafiri, sunansa dan bid'a, sunansa kafiri, sunansa dan mushriki, sunansa dan bid'a. To muna jira a zo a gaya mana shin wannan ayar da Allah ya faɗa mana cikin suratul Nisa'i ta yi expire ne ko kuma a'a har yanzu tana aiki? Ta yi expire ne ko ta daina aiki? Allah ne ya faɗa, baka kuma isa ka goge ta ba. Da lokacin da manzon Allah yake raye da lokacin da baya raye, wannan ayoyin ba goge su ba, suna nan suna aiki har gobe. Da haka idan Allah ya ce mun in je ni gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai lokacin da suka zalunci kansu, Allah ya ce su je su gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su nemi gafara a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan su nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara a wajen Allah. To Allah sai ya ce me? Sai ya ce lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah tawwaban mai karɓan tuban su, rahiman mai jin kansu. To yanzu dan girman Allah, dan girman Allah, lokacin da manzo Allah yake raye ne wannan ayar take aiki kawai? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye ne kawai wannan ayar take aiki? Duk lokacin da yake raye da lokacin da yayi wafati sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar tana nan tana aiki. Dan haka ko yau ka taka ka tafi Madina, ka je ka ziyarci Annabi, ka je ka tsuguna a raudar manzon Allah, ka roƙi manzon Allah, ka roƙi Annabi Muhammadu. Balidai jahilai masu dattin ƙwaƙwalwa, balidai jahilai masu dattin ƙwaƙwalwa, ka je ka tsuguna malam, ka roƙi manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi maka wallahi.
Wallahi ba mai ba mu bayan Annabi Muhammadu, ba mai mana bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine mai mana. Eh, ba mu san ai baka san Allah ba sai ta hanyar annabi. Ka san Allah ne? Ka san waye Allah? Waye ya zo maka da Allah? Manzo Allah. To da ya zo maka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da Allah, shikenan amfanin sa ya kare a gurin ka kenan. Jahili da kiki maloho maki manzo Allah. To da haka interview wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ya sake ji. Waɗannan mutanen na rantse da Allah ba su da wani alkhairi ko guda ɗaya, ba su da wani alkhairi sai sharri. Zan so in sa muku full ɗin bidiyon shi ku ji, zan so in sa muku full ɗin bidiyon nasa ku ji, ku ji abin da yake.
Wannan fa ɗaya ne daga cikin ƴaƴan manya-manyan shehunan ɗariƙa ya je Madina yawon. Ya je Madina, ya je yana kai buƙata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malamai suke faɗa, kamar yadda yake kuma a shari'a a musulunci, cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa dukkanin wanda ya yi min sallama ko salati, akwai wasu mala'iku da Allah ta'ala ya sanya su suka isar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan sallama ko salati a makwancinsa, kabarinsa kenan. Wannan khususiyya ce ta Annabi Muhammad, duk duniya babu wanda yake da wannan. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wannan kuma ya je yana wato ainihin nema a wurin Annabi. Wai menene neman ma na duniya, ƙazamar abu, wai shugabanci, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda ya nemi shugabanci kada ku bashi. Amma wai yau ya je yana nema na izini na wato ainihin neman kujera, wacce wannan ma barkwanci yake yi da wato ainihin creating content. Domin magana ka nemi gwamna a jihar Bauchi, wannan magana ai kai ka san ko tsoho ne ya fito daidai ya yadda dai ya haƙuri game da abin da ya shafi gari Bauchi. Domin Bauchi ta ahlus sunna ne, kaso 80% ahlus sunna ne, kusan kaso 20 su ne ɗan wato ainihin bayani. Zan fara danna bidiyon wannan matashi, sa'annan daga bisani in sanya wato ainihin bidiyon Dr. Idris Abdulaziz, za ku ji wata Kirista ba fa musulma ba ne, amma ta dukkanin waɗannan sufaye ‘yan bid'a fahimtar waye Allah, waye kamata a roƙa, waye kamata a nemi agajinsa, waye ya kamata a kai masa kuka, wanda duk wani mai buƙata, dukkan annabawa sun